Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yau ina so ne na ɗan yi magana game da maganganu da ake ta faman tattauna su game da ainihin musulunci na Sayyidina Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, wanda mai martaba sarki a cikin karatun shi kuma ya karanto abin da yake cikin littafin nan na Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim, wanda sharhi ne asalinsa na littafin Imam al-Harawi wanda ya shi akan sufanci na Manazilus Sa'irina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. So abin da dai nake so na faɗa a nan shine Maulana Shehu Ibrahim Nyass da aka yi magana akan tafsirin shi, shi ma mai martaba ya kawo magana cewa Shehu shi ma yana kan ko kuma ya kawo wannan maganar ta cewa Sayyidina Abu Talib bai imani ba da abin da ya kama da haka. Eh, tabbas Shehu Ibrahim ya kawo wannan maganar, amma ba ya kawo ta ne a matsayin cewa ita ce aƙidar shi ko kuma abin da ya yarda da shi ba. Maulana Sharif Ibrahim Saleh, Allah ƙara masa yadda, kusan ya yanke maganar nan inda ya faɗa yake cewa kusan dukkan wani sufi da ka sani ya tafi akan cewa Sayyidina Abi Talib musulmi ne, duk da akwai nassoshi da yawa da suka zo da suke nuna cewa Sayyidina Abi Talib bai musulunta ba, kuma ainihin bai ko kuma bai faɗi kalmar shahada ba. Amma a tarihance da ma kuma duk siyaƙin su kansu nususun ya nuna cewa a aikace Sayyidina Abu Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya musulunta. To amma nassin Shehu Ibrahim ɗin, to akwai ɗan uwa da muka ga ya ɗan yi posting ɗin abubuwa na Maulana Shehu Ibrahim, to shi ma ya kawo duk wannan dai abubuwan wanda ba sai na sake kawo su. To amma shi ma bai kawo wasu abu ko kuma wani abu guda ɗaya da nake tunanin ya kamata shi ma a ce ya yi ilhaƙinsa ba. Shine Maulana Shehu Ibrahim bayan ya kawo wannan magana ta cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurbi min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wannan ayat ta sauka ne a cikin Sayyidina Abi Talib a lokacin da wafati ya zo masa. Aka zo Sayyidina Abi manzo Allah sallallahu alaihi ya zauna kusa da shi, sai Abu Jahil yana zauna da sauran kafirai, sai manzo Allah yana cewa da shi, ka faɗi kalma da zan maka shaida ita a wajen Allah. Sai na Abi Talib ya kalle shi yake cewa da ba dan mutuwa da mutane na kasace tsoron mutuwa yasa na ji na faɗi kalmar nan ba, da na gaya maka ita ya ɗan uwana. To wannan Shehu Ibrahim ya kawo wannan tabbas a cikin tafsirin nasa. To amma dai ya ƙara kuma kawowa cewa ya ci gaba da cewa bayan manzo Allah sallama ya tashi ya fita daga ainihin wajen da Sayyidina Abu Talib yake kwance kan ya rasu, sai Sayyidina Abbas bayan Sayyidina Abu Talib ya yi wafati ya cika, sai Sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib ya biyo manzo sallallahu alaihi wasallama waje, sai ya samu manzo Allah, sai yake cewa da shi kamar yadda shi Ibrahim din ya kawo, yake cewa da shi atawul Abbas wa qala lahu laqad qala al kalimata ya Rasulullahi, ai Sayyidina Abi Talib ya faɗi kalmar nan da kake so. Abinda za mu yi tuna a nan, har manzo Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam asma, ni kuma kaga ai ban ji san da ya faɗa ba. To abinda za mu fahimta a nan, shi Abbas a lokacin menene shi? Kaga shi ma a lokacin matsayin su ɗaya da Abi Talib, domin in ka bi nususu na tarihi za ga cewa sai na Abu Talib, Abbas bai musulunta ba shi ma sai lokacin da aka yi yaƙin Badar aka kamo shi a zahirin nassi. Amma baɗinin nassi, Sayyidina Abu Abbas dan Abdul Muttalib da sauran duk Bani Hashim kusan duk musulmi ne a wannan lokacin. Illa kamar yadda nake faɗa, suna da akwai siyasa ne ta ƙabilanci da addini a daidai wannan lokacin. Saboda haka Banu Hashim sai suka fifita su amfani da makami na ƙabilanci su kare manzon Allah sallallahu da addinin da ya zo da shi, kuma su ma suka yi imani da shi. Saboda haka zaka ga Sayyidina Abu Talib shine ya zamo ainihin makari ga manzo sallallahu alaihi wasallama, yake kare shi, yake buɗe masa hanyoyi da dabaru ta musulunci. In za mu iya tuna, Sayyidina Abbasu ma shine wanda ya shirya haɗuwar mutanen Madina da manzon Allah a Bai'atul Aqabatul Ula, Bai'atul Aqabatul Saniya. Shi ya haɗa wannan mitin ɗin da daddare, dinga gaya musu ga yanda za a yi haɗu ga baki ɗaya. Kuma da a lokacin ana cewa bai musulunta ba, amma ya musulunta a zahiri ne kawai, bai bayyana mutane ya musulunta ba, kamar yadda sauran Banu Hashim suke ciki, kamar shi ma sai na Abi Talib kuma yana ciki. Shi yasa lokacin da aka yi hasaru na mutanen Makka, aka samu tattalin arziki, suka sa wa Qurayshawa, suka sa wa manzo sallallahu alaihi wasallama da Quraysh, Banu Hashim, Ainihin takunkumin tattalin arziki, ba su ba siyarwa, ba za a ba su abinci ba, za a ba su komai ba. Suka shekara 3 haka, suka zama sun sha wuya har mutane da yawa suka mutu. Daga cikin wanda suka rasu Sayyidina Abu Talib da Sayyidatina Khadija a wannan lokacin. Ana cikin wannan lokacin ko kuma bayan fitowa daga zaza kaɗan wannan abin ya musunta. Wannan hasarun da aka yi wa mutanen manzo sallallahu alaihi wasallama, Banu Hashim, a nan wurin ya nuna cewa suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 100% imanin da abin da ya kama da haka. Shi yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da shi sai na Abu Talib Abbas ya same shi ke cewa ya faɗi magana, sai ya ce ni kaga ban ji ba. Akwai abubuwa da yawa da za a iya fahimta ta siyakin wannan magana. To kaga Shehu Ibrahim a nan kaga ya kawo guda biyu, ya kawo magana cewa ga shi bai faɗa ba, kuma sannan ya kawo cewa Abbas ya zo ya samu manzon Allah sallama ya ce masa ya faɗa. Sannan ya kawo hadisin da yake cewa ainihin kamar yadda Bukhari, Muslim, sauransu, cewa an ce da manzon Allah sallama Abu Talib yana ƙaunar ka, yana son ka, yana kare ka, yana kaza. Sai yake cewa eh, zan taimaka masa, zan fito da shi daga ainihin can ƙarƙashin wuta, zai zama yana sama sama. To duk wannan nassoshi ne su ma da suke wanda suka dogara da cewa sai na Abu Talib ya mutu a imani ba, suke kafa hujja da su. Kuma ba za mu ce musu mu kasi ra'ayinsu ba, amma mu dai ra'ayinmu da abin da muka fi tafiya a kansa shine cewa sai na Abu Talib ya musulunta kuma ya kare manzo Allah sallallahu alaihi. Sannan Shehu Ibrahim ba ra'ayinsa ba ne ba cewa shi ainihin Sayyidina Abi Talib yana wuta. A'a, shi dai ya kawo nassi ne kamar yadda ya zo a cikin nususu na musulunci. Kuma kan mu manta, Shehu Ibrahim yana riƙe Jalalaini ne a hannun shi, yana riƙe Jalalaini ne, Sawi yake fassarawa. Saboda haka ba shi ya rubuta tafsirin da hannun shi ba, amma dai maganganunsa ne kamar yadda aka yi rikodin, yana riƙe da Jalalaini. Saboda haka za mu ga kalmomin ma da aka yi amfani da su a nan cikin tafsirin da Shehu ya yi amfani da su a cikin Riyadut Tafsiri, kaso 90 ko fiye da kaso 90 ma da cikin 100 kalmomin in ka je zaka same su mutabaqatan, zaka same su a cikin Jalalaini, zaka same su a cikin Hashiyatu Sawi wanda su suka rawaito wannan. Kuma Shehu Ibrahim a lokacin da yake wannan tafsiri shi yake riƙewa. A ƙarshe za mu ƙara ganin wata kalma ta Shehu Ibrahim game da Abi Talib a cikin littafinsa Nurul Basar fi Madi Sayyidul Bashar, yanda yake ci, inda ya kawo kissar da suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in mulki kake so, in me kake so za mu baka, amma mu dai sharaɗin mu ka ajiye wannan maganar musulunci da Allah ɗaya ne da cewa mu daina bautar gumaka. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa musu a lokacin? Ko abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya amsa musu a lokacin cewa ya da za ku ɗora rana a dama na, wata a haguna, ba zan bar wannan abun ba har sai Allah ya hukunta abin da yake so ko kuma ya halakar da abin da ba waninsa ba. A nan wurin Maulana Shehu Ibrahim Inyass a cikin wannan littafi nasa na Nurul Basari ya kawo cewa lokacin da suka zo, lokacin da su Qurayshawa suka zo suka same shi, mai manzo Allah ya summa walla gadbana, bayan ya gaya masa sai ya juya ya nufi shi kalaisin, kai ka ce shi zaki ne shi. Lam yakul laysa bil kilabi bi bali, ina cewa ai zaki bai kula da haushin karnuka ba na cewa sun ce masa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Qala ammun nabi, a nan amman annabi shi waye kenan? Abu Talib. Sai ya ce me? Fasda bi ma tu'mar min rabbikal aliyyi zil jalali. Ya Muhammadu, je ka ci gaba da tsage abin da ubangijinka ya aiko ka da shi, ka je ka ci gaba da gaya musu shi, ko sun ji ko sun so bayan mukabarai. To kaga a nan gurin wannan imani ne sarihi da Sayyidina Abi Talib yayi zahiran, kuma Maulana Bashir Ibrahim ya kawo shi a cikin wannan, wanda yana nuna siyaƙin, yana nuna cewa shi ma Shehu Ibrahim yana tare da Sayyidina Abi Talib, kamar yadda ya har ma Shehu Ibrahim a nassin sai ya kawo nassin Alqur'ani, fasda abi ma tumar, ka je ka kece gaskiyar abin da Allah ya umarce ka da ka gaya musu. Sannan a cikin babun wafatin Sayyidina Abi Talib, Sayyidatina Khadija da Abi Talib da Sayyidina da Shehu Ibrahim ya kulla a wannan babi, me yake cewa? Summa min bada, sun bayan an fito daga zaza, an wahala, an kashe mutane sun wahala, sun mahabbari hukumani, sai mutu, sai iskan mutuwa sai ta motsa kuma ko lil hamimil ammi, ga amman nan nasa masoyinsa, asirul misali, wanda yake sirri ne mai saduwa. Wannan kalma ta Shehu Ibrahim da ya ce da Sayyidina Abi Talib asirul misali, ta yanke komai. Sannan me sai ƙara da cewa kana tursal Mustafa, ya kasance shine garkuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana madhan maddahan.
Ya kasance mai yawan madahu ne ga manzo Allah, yana yaban annabi, ya ce da shi kaza, kamar yadda shi Maulana Shehu Ibrahim ya kawo wannan baitin ko fi nazmin ka nazmin la'ali, cikin nazami kai ka ce lu'ulu'u ne. So a nan wurin a taƙaice abin da nake so na nuna mana shine musulunci, kamar yadda aka sani, kusan matsalolin musulunci gaba ɗaya an yi saɓani a cikinsu. Daga cikin wannan matsalar da aka yi saɓani, matsalar Sayyidina Abi Talib musulmi ne kuma musulmi ba ne ba. Amma galibin sufaye sun tafi akan cewa sa ainihin cewa Sayyidina Abi Talibin musulmi ne. Daga cikin wanda suka tafi akan wannan irin su Imamu Subki, irin su Imamu Suyuti, dukkaninsu har littattafai sun yi akan wannan. Shi kansa Suyuti da ya yi wannan tafsirin ya yi littafi daga baya da ya dawo daga wannan a ainihin magana, ko kuma ya bayyana cewa wancan ruwaya ce, amma shi dai ra'ayinsa shine a cewa sai na Abi Talib ya musulunta. Saboda haka akwai ainihin littattafai barkatai da aka yi, malamai musulunci suka yi da yawa akan musuluncin Abi Talibi da cewa musulmi ne shi, sawa'un sarihan ko kuma dimniyan, wato ya bayyana ko bai bayyana ba, sawa'un mun yadda ko ba mu yadda ba, dole mu haƙura mu san cewa akwai malamai da suka taɓa kan cewa bai musulunta ba, kuma suka ce ya musulunta. Amma mu sufaye da sauran mabiyan ainihin ɗariƙun sufaye da suke duniya baki ɗaya across history, ba na tsawon tarihi, sun tafi akan wannan. Saboda haka a mai da wuƙar a ajiye dukkan wannan ainihin hayaniya da ake ta yi ta cewa kaza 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 kaza, da ajiye ta. Shi kansa Suyuɗi da ya yi maganar ya yi littafi, ina kyautata littafin nasa bayan Asnal Maɗalibi, ce Asnal Maɗalibi ba nasa ba ne ba, na Imam Zainud Dahalani ne. Akwai, ina kyautata, na manta sunan littafin nasa, amma dai shi ma dai sunan nasa kamar haka yake. Saboda haka shi ma ya ajiye wannan. Kuma mu sani cewa Jalaluddin Suyuɗi ya yi tafsirin nan nasa tun yana shekara 18 zuwa shekara 20 a rayuwa ya kammala shi. Kuma ɗaya ɓangaren ma da ya kawo maganganun duk da ya kawo a cikinsu, ya kawo su ne lokacin bai gama nuduji 100% a cikin harkar ilimi ba. So da wannan kalmomi na nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatan za mu sha ruwa lafiya.